Rahmanir Rahim. Muna da tambayoyi guda uku. Wanda ya ce, "Assalamu alaikum wa rahmatullah, malam, Allah ya saka da aljannar Firdausi. Malam, don Allah, da bashin kati na MTN da ko bashin kuɗi na banki da POS charges, menene a alaƙa kowane da riba?" To gaskiya ni a yanzu ban shiga bincike akan duk waɗannan abubuwan na zamani ba. Ni kawai ina karanta shari'a yadda ta zo a zamanin Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, amma ban samu lokaci ina auna shari'ar da kuma sababbin abubuwa da suke zuwa na zamani ba. Amma ina ƙoƙarin tattara littattafai da rubuce-rubuce da aka yi a wannan ɓangaren da kuma binciken masana da shawarwari da nadawat da tarurruka da aka yi domin kallon irin waɗannan matsaloli. Shi yasa ban fiya kutsa kai a cikinsu ba, don za ka yi magana akan abu ya kamata ka san shi da kyau sosai, don kada fatawarka ta zama bata faɗa kan abin sosai ba. To shi yasa duk waɗannan abubuwan ban fiya yin magana a kansu ba. Amma dai na san wasu ƙa'idodi guda huɗu wanda da su ne malamai suke auna duk wani cinikayya don a gane halaccinsa ko haramcinsa. In dai an samu ɗaya daga cikin abu huɗu a cikin kowane nau'i na business, ko ka san kalarsa ko baka san shi ba, kawai ka ce haramun ne. Na farko, riba. Ya kamata ka san meye riba don ka san shin akwai riba a cikin wannan abin ko babu. Na biyu, alƙimar. Abin da ake kira ƙimar, caca, cacantaka, ai caca a cikin abu. In akwai caca, kamar yanzu misali, da waɗannan ƙa'ida ne malamai suka rushe inshora, musamman life insurance. Suka ce a cikinta akwai caca. Caca shine kamfanin da kai yarjejeniya da shi zai maka inshora, zai dinga karɓar kuɗi ne a hannunka muƙabil na in kayi asara zuwa shekara kaza. Idan shekarun suka ƙare na inshora ɗin ba ka yi asarar ba, to duk kuɗin da ka saka na wannan kamfanin ne. Idan kuma ka fara sakawa bisa yarjejeniya sai asara ta shafe ka, to wannan kamfanin insurance su za su biya ka wannan asarar da kai. Wato kamar siyar da asara ne da siyan asara. So za ta iya kan musu, za ta iya kan maka. Inda za ta kan maka shine ka gama biyan kuɗinka tsaf, period ɗin ya ƙare, baka yi asara ba, to kuɗinka sun sha.
Ko kuma ka yar kaɗan wato sai abin da ka tara.
Yawwa. To kaga waɗannan abubuwan duka za su iya zama abin nan wato. To haka na raguwar. Sannan na uku, jahala. Duk abin da aka jahilci, kai da za ka sai abin baka san zurfin abin ba, ko wanda zai siyan maka bai san zurfin abin ma ba ma a ganinsa, amma an gina hukunci a kansa ba a ganinsa, amma ba ka da ikon wanda ya siyan maka ka ce miƙo min, kai kuma ba ka da iko ya ce ba ni, ba miƙo min, ba ba ni. Amma ana ta tafiya, ana ta ciniki, ana ta siya, ana siyar da abin da in aka ce wanda ya siyar ina yake, babu. Kai da ka siya an ce ina yake, babu. To shi ake kira jahala. Sannan na huɗu, garari. Dama garari ya zama kalmar Hausa ma. Malamai sukan ba da misalin garari da kamar cinikin kifi a ruwa. Mutum ya ce zan yi nutso, ba ni 5,000, zan kamo kifi. To kaga a lokacin da ya ce maka zai nutso ka ba shi 5,000, zai iya kamo kifin da ya kai 5,000, zai iya kamo kifin da bai kai 5,000 ba. Kaga in ya kamo na daidai da 5,000, ka mai da kuɗinka. In ya kamo na sama da 5,000, ka shiga haƙƙinsa. In ya kamo na ƙasa da 5,000, kai kuma ya kaga caca ta shiga nan. Sai suke da misali kamar cinikin tsuntsu a sama. Tsuntsu zai wuce ya ce siyi, in ka siya zan kamo mashi, zan harbo mashi ko in kamo mashi. Kaga ba tabbas zai kamu ko ba zai kamu ba. Ko kuma nono a cikin hantsa, cewa ga hantsa nan su yi nonon nan. A ciniki ba a tatso an ga lita nawa ba ne, sai an gama cinikin sannan a tatso. Ko kuma ɗa a ciki, mutum ya zo da dabba cewa ka siye ta, ka siyi ɗan cikin kawai. Duk waɗannan akwai me?
To misali ne aka ba, sai ka ɗauko duk wani abu na zamani da ya kama da garari ka sa shi a ciki. To shi yasa waɗannan abubuwan guda huɗu, da riba, da caca, da jahala, da garari, su ne dalilin da ya sa aka rushe abubuwa da yawa da ake yi na mu'amala ta kuɗi a zamanin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. To yanzu kawai abin da ake nema, su waye ƙwararru da za su ɗauko waɗannan abubuwan guda huɗu su bi dukkan mu'amalar da ake su ga babu ɗaya daga cikin waɗannan huɗun. Kaga dole sai ka ƙware a cikin sanin logar zamani. So da yanzu yadda ake kasuwanci, sai ga mutane suna ta ɗora hannu aka suna rushewa da kuka. Mutum ya je ya saka kuɗinsa, sai a rasa kuɗin. Mutum ya sai abu, babu abin. Yanzu wani bizina da wani ya taɓa yi, sai aka ce masa shi dai ya shiga tukunna sannan ya kawo mutum huɗu. Su kuma hudun ana so kowa ya kawo mutum huɗu. Su ma hudun ana so kowa ya kawo mutum huɗu. Ya zo tambaye na ce, ina cibiyar da ake business din? Ya ce a ai online ne. Na ce to waɗannan mutane ke tara su ba online ne? Kai an san ka, kai ba online ba ne. Kai kuma kana na mu'amala da wani online. Idan ya gudu da kuɗin mutane, kai kuma ba online ba ne, za a zo a same ka. Yanzu waɗannan da kake ga ana ta kawowa ɗin nan fa, duk kanka za su dawo. Ka kawo mutum huɗu, ko ya kawo mutum hurhudu a cikin hudun nan, kaga sun zama hurhudu sau takwas. Su ma waɗannan takwas ɗin sun kawo hurhudu, hurhudu sau wannan adadin, su ma sun kawo. To ƙarshe idan wannan online ɗin ya gudu, su hudun farko wa za su riƙe? Kai. Hudu hudunsu su kuma su riƙe su, huɗu hudunsu su riƙe su, duk musibar gabaki ɗaya kanka za ta dawo. Yanzu wata mata ta yi min waya ta ce, malam, dan Allah kai mana addu'a, mun tara kuɗi biliyan 2, mu kusan 300 ƙungiyar mata, wata mata ta yi sama da su. Daga jin wannan ƙasar rashin gaskiya aka shirya. Na ce to yanzu kai baka ga kantin mutum ba, baka ga shagonsa ba, baka ga kayan ba, baka ga garanto ba, baka ga takaddar ma halaccin business din ba, CAC ko da kuma clearance na EFCC na ai wannan business din ba cuta a cikinsa. Duk ba wannan, kawai mutum ya zo maka online wanda da ba data sai ka neme shi ka rasa, kai kuma ga ba online ba. To zan ce to gaskiya akwai matsala. Kuma hakan ta faru. Ƙarshe tattara kuɗaɗen mutane ya ba wani mutum, shikenan suka rufe site ɗin. Wani kuma aka ce masa ana sai da ƙasa tifa kaza, in ka zuba kuɗinka za su juya, su juya, su juya. Ga mutanenmu da san banza. Kana ɗan cinikinka, ka ɗauki kaya ka ɗora ka zagaya ka samu riba. So wani ya zo ya ce maka akwai motoci a Abuja guda 100 suna ɗebo ƙasa da yashi da siminti suna kaiwa wani guri. Kowace mota in ka saka kuɗinka ta ɗebo yashi tifa 100, ai maka wani lissafin iska. Shikenan sai a sako maka hoton motoci a online a tura maka. Kai kuma ka zo ka sai da kayanka ka tura, a ce maka kawai kana zaune za ka ta jin riba. Shikenan sai ka ji shiru. Zira na ji a BBC ana ko ta fashe, wa me ya fashe ne? Fayi ko? Na rasa gane me ta fashe, aka ce wasu na murna ta fashe, wasu kuma suna jira ta fashe. Malamai da mutane mahaukata. In ka ce ina abin da ya fashe din, baka gan shi da ido ba. Me ya jawo fashewar tasa baka sani ba. Ina abin yake baka sani ba. An siyawa da mutane wani tunani, an ɗora su akan wani abu, ana musu lissafin dokin rano. Duke sai ka tare da mutum a ɗaki yana ta rusa kuka, me ya faru? Ya ce bata fashe ba. Sai ka tare da mutum yana ta dariya, yana ta ihu, ba kokobo a hannunsa, ba kokobo a jiyunsa, ba kokobo a akawun ɗinsa, amma yana ta ihu cewa ta fashe. Har ya zo ya ce kai dukkan kuna masallacin nan zan biya muku umara. Allahu akbar. Saboda bai ta fashe. To kaga waɗannan abubuwan suna buƙatar a nutsu sosai, a yi bincike a kansu, saboda ba haka ba nan gaba mutane wallahi haukata su za yi. Za ga mutum yana tafiya yana duka, ka ce mai ce fashewa ta yi. Wanda ya ce malam ina neman wasu abubuwa guda biyu amma na fi son ɗaya akan ɗaya, shin wace addu'a zan yi? Istikhara.
Duk abin da kace biyu ne, sawa'un aure za ka yi, kasuwanci za ka yi, tafiya za ka yi, department za ka canza daga wani ka koma wani, wata sana'a za ka bari ka koma wata, wani gari ne za ka tashi ka koma wani, duka waɗannan yana buƙatar kai salatul istikhara raka'a biyu ka ba Allah zaɓi. Allah, zan tashi daga Kano zan koma Sokoto da zama da kasuwanci da business. Allah, zan yi aure, matan nan da zan auren akwai alheri. Allah, zan canza course, zan canza kasuwanci, zan canza unguwa, zan canza guri. Duk abin da yake buƙatan canji ka roƙi Allah. Ta aiwa inda kake ya fi alheri, ko alherin saura ƙiri ya iso ka gaji ka tashi, kana tashi sai wani ya samu. To saboda haka waɗannan abubuwan suna buƙatan ai salatul istikhara. Ya ce na ji wani malami yana cewa mutum zai ga tasirin zunubin da ya aikata ko da bayan wasu shekaru ne. Amma malam, menene ingancin wannan magana? Kuma malam, ko da mutum ya tuba, shi zunubi shi'umi ne. Akwai zunubin da yake bin mutum ɗin. Yanzu kamar wanda yake ta lalata 'ya'yan jama'a, yana son 'ya'yansa su shafa, amma yana ta lalata 'ya'yan wasu. To sai Imamu Shafi'i ya ce inna zina dainun, ita zinan nan da kuke kuna jin daɗi dainun, bashi kuke ɗauka. Wa in aqarratahu kana wafa min ahli baitika fa alami, abin kanka zai faɗa. Man yazni yuzna bihi walau bi jidarihi in kunta ya haza labiban fafhami. Yace wanda yake za ke lalata wasu, to za a zo a lalata nasa wata ran. To kaga akwai zunubin da yake da shi'umi, akwai zunubin da ko ba haƙƙin kowa ba ne, haƙƙi ne na Allah ka ɗauka ka shiga ɗaki kai kuka ka ce iyafe ma. Akwai kuma zunubin da haƙƙin wani ne. To shi zunubi mai haƙƙin wani ya fi hatsari, saboda in ba wani ne ka je kuka daidaita da shi ba, dole aka je lahira sai ya zo gaban Allah ya ce a bi masa haƙƙinsa, kuma Allah ba zai yafa haƙƙi ba tunda ba nasa ba ne shi ma. Abin da za ka yi kawai shine in ka san ka cuci wani ka yafe, ka nemi yafiyarsa ko ka biya shi, ko kuma kai ta aikin lada ka tara lada, tunda an je lahira da lada, ladanka shine akawun ɗinka, da shi za a dinga ɗiba ana biyan mutane. Malam, akwai wata ƙa'ida ta usulul fiqi da take cewa man ta'ajjala shan qabla irmani, haka ne. Wai wanda ya gaggauto abu kafin lokacinsa za a yi masa uquba da haramta masa abin. Wannan ai ba ana nufi ba kan zunubi ba ne ita wannan. Wannan kamar misali mutum ne ya siyo giya, sai aka ce masa musulunci ya haramta shan giya. Yace saboda me yasa musulunci ya haramta shan giya? Sai ce saboda tana, aka ce masa saboda tana bugarwa. Sai ce to in na samu wata kimiyya da za a cire bugarwa zan iya shan abata? Ma'ana an ɗiga mata gishiri ta tsinke kenan, ta tsinke ta daina bugarwa. Sai a ce a'a, ko ka ɗiga mata gishiri ta tsinke ba za ka sha ba. So da ka gagga, amma ka bari ita da kanta sai ta daina bugarwar, aka auna aka ga ba bugarwar, sai ka sha a baka, tunda bugarwar ce yasa aka hana sha. Amma kai ka zo ka cire bugarwar, to sai a hana, sai a ce ba za a baka wannan ba. Ko mutumin da ya hila dabara, mutum ne ya zo ya tambayi akara makalla me sharaɗin zakka? Sai malam ya ce masa cikar shekara, cikar mallaka da kuma cikar adadi, su ne sharaɗin zakka. Ma'ana sai kuɗin sun shekara, sai sun zama mallakinka ne, kuma sai sun kai adadin da shari'a ta ce, sannan za ka yi zakka. To sai zama yana da kuɗin da suka kai adadin zakkar, kamar mu ɗauka miliyan 2 ne suka isa zakka, kuma mallakinsa ne. Sai da ya bari saura kwana 3 shekara ta cika, zakka ta zama wajibi a kansa saboda sharaɗin cikon na uku tamamul haul. Sai ce wa matarsa mu yi dabara, yanzu zan baki kuɗin nan gaba ɗaya, sai zama ni yanzu ban mallaki komai ba. Idan wannan kwanakin ya wuce, ke kuma sai ki bani abuna. Yanzu kika bani kuɗi na gaba ɗaya, yanzu na mallake su, sabuwar mallaka ce, da haka sai an sake jiran wata shekara. Ko mutum ne yake da awaki da maƙocinsa, shi yana da 40, shi yana da 40, Kaga ko aka zo nawa za a fitar? Za a ɗau ɗaiɗai. Sai ce makocinsa, kaga gobe mai karɓar zakka zai zo, mu haɗe su guri guda, in ya zo sai ya ɗau ɗaya. Tunda da 40 da 80 har zuwa 100 ɗaya ake ɗauka. Da haka sai suka yi mitin, sai suka haɗe su. Sa'i ya zo ɗaya, biyu, huɗu, biyar, shida, 80, ce to a ɗau ɗaya, ɗau ɗaya. In ya tafi su ta raba kuɗin ɗayar. Kaga sun samu sauƙin guda nawa? Guda ɗaya. To duk waɗannan shine ake ga wannan wayan. Yanzu kamar wani ɓarawo, faƙihi ne ɓarawo, sai ya sata ya sadaka. Sai Abu Hanifa ya same shi ya ce me ya faru? Sai ya ce ai fiƙihu ne. Yace in na sata ina da alhaki ɗaya, in na sadaka ina da lada 10. Saboda man ja'a bil hasanati falahu ashar amsalha wa man ja'a bis sayyi'ati fala yujza illa mithlaha. To da na yi sabo ɗaya an bani lada ɗaya, da na yi aikin alheri 10 an ban lada 10. To kaga ina da 9 kenan. Sai Malam Abu Hanifa ya ce masa kai baka fahimta ba. Ice in kai sata kana da alhaki, in kai kyauta da kuɗin sata baka da lada. Saboda haka baka samu ladan can ba, kuma alhakin can yana da inna Allah ɗahibun la yaqbalu illa tayyiba. To kaga to wannan shine abin da malamai suke nufi da man ta'ajjala shay'an qabla awanihi uqiba bi hirmani. To haka shi sabo kamar da na faɗa, shu'umin sabo shine mutum yayi tayi har ya kai lokacin da ba zai iya bari ba. To da shi sabo yana da matakai kusan guda 5. Akwai yin farko, za ga mutum ya tsorata yana ta firgici, in ya maimaita sai dan fara raguwa a zuciyarsa, muninsa yana raguwa. In ya tsara maimaitawa yana nan kuma sai ya saba, ya zama sai ya yi ma. To in ya saba kuma sai ya dinga faɗa da masu masa wa'azi ma akan ya bari. To ya kai ƙarshe kenan, ba ma ya son jin nasiha a kai. Sai ce kaga kabarinka daban, kabarina daban, ka ƙyale ni kawai, na san abin da nake, wai ya san abin da yake yi, a ƙyale shi. Don mutum ya kai wannan sai ka ce to Allah ya sauke, Allah ya shirye ka, ba abin da zaka ƙara akan wannan. To shine, to Allah ya ba mu dacewa, Allah ya sa mun dace, Allah ya mana muwafaqa. Subhanakallahumma bihamdika.
Assalamu alaikum. Malam, me hukuncin matar da mijinta ta ce in bai sake ta ba kamar ta rufe shi a ɗaki za ta kashe shi kuma sai sake ta, kuma tabbas ɗin ita ta faɗa cewa in bai ba za ta mishi haka?
Matar da ta ce wa mijinta idan baka sake ni ba zan kashe kaina ko zan kashe ka, in ya sake ta sakin bai yi ba, bai yi ba. Saboda wannan sakin ba a yi shi da daɗin rai ba, ko ba a yi shi da zaɓi ba, kamar an masa tilas ne, an tursasa shi ne ya sakin. To kuma saki ana son ka yi shi da daɗin rai. So dama da mataka ta ɗauko wuƙa, kai wallahi in baka sake ni ba zan kashe ka ko in kashe kaina, ka ce nawa kike so, ɗaya ko biyu ko uku, zaɓi da kanki, ka ɗauko takarda ka rubuta ka bata, kenan ta tafi.
Ko da sakin ba raja'i ba ne?
Kowane iri ne bai yi ba. Dama sharaɗin saki a ya zama min mukallafin waktiyar, akwai da zaɓinka da daɗin ranka kai, laysa ala mustakrahin at-talaq. Imam Malik ya ce babu saki akan wanda aka tilasta shi, aka yi ma barazana za a kashe shi ko za a raunata shi in bai yi saki ba, yayi don tsoro, don tsoro yayi sakin, ta wannan sakin ba a ƙirga a cikin saki. Wanda ita ce mas'alar da ta jawo ma aka jarabce Imam Malik a lokacin gwamnatin Abbasiyya. Saboda wani ya zo ya ce ya Imam, ina auren wata mata, sai ya zama tana da ƙani, shi kuma ƙanin yana shan giya, in ya sha giya sai ya zo gidana ya tafaffasa min kaya, sai na hana shi zuwa gidana. Sai danginta suka ce na raba zumunta, in ban ban shi ya daina zuwa ba za su ƙwace matar. Naƙi, sai suka zo min da barazana, suka zo suka taru, danginta suka taru a kaina, suka kewaye ni, kowa yana naɗa hannun riga, za ka sake ta ko ba za ka sake ta ba? Sai na ce na sake ta. Ta saku? Imam Ali ya ce bata saku ba. Ai wannan naɗa hannun rigar da ake ana za ka sake ta ko ba za ka sake ta ba, an maka an tursa saka, to da ka bata saku ba. To kun ji yadda abin yake. To Allah ya ba mu dacewa. Subhanaka.